Ni ma an rushe min waje. Aƙalla wannan waje in ka ji abin da nake karɓa haya sai ka yi mamaki, amma an zo an rushe waje. Ina gode wa Abba Kabir Yusuf, ina yaba masa, kuma ni na ji daɗi da ya rushe. Aiki ne, kuma aiki ya zo kan babban Alaji kuma ya yi daidai.
Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani
Wannan shine dalilin da shugaban ƙasa Tinubu ya ce ba zai taɓa tafiya da irin waɗannan mutane waɗanda za ka yi musu riga ka yi musu wando su zo suna irin waɗannan maganganu na shugabanninsu ko iyayen gidansu su ce da sun gamu da su za su mare su ba. Duk abin da ake waɗa a duniya ba abin da Kwankwaso bai yi Ganduje ba. Duk inda Kwankwaso ya taka a matsayi na siyasa a Najeriya da Ganduje ya taka shi. Duk abin da Kwankwaso ya zama a siyasa a Najeriya da Ganduje ya tafi. Daga ƙarshe ya ɗauki mulkin sukutun ya ba shi gwamnatin jihar Kano. Idan na ce zan kawo maka bayanai wannan lokaci ba zai ishe mu ba, shi sa na baka a taƙaice. Kamar Ganduje duk halaccin da Kwankwaso ya masa a duniya ya ce da sun haɗu da shi zai mare shi. Amma ina so in ba shi labari, bai san Kwankwaso ba ne Ganduje. Da ya san Kwankwaso, mutumin da ya riƙe defense minister shekara 4, wakili shugaba na sojojin Najeriya, ya sha training, sun ba shi training, kuma kullum Kwankwaso idan yana Abuja training yake a gidan gonarsa, bal yake a gidan gonarsa, guje-guje yake a gidan gonarsa. Wallahi duk inda baka ga wani shoki da Kwankwaso ya taɓa yi wa social media, wallahi duk inda yadda ki Ganduje wallahi sai ya kifar da shi yadda ƙasar ɗan dan baga Kwankwaso yake, saboda tsabar ƙarfi.
Kenan sun haɗu da yayin ƙurin marin shi za su iya kaucewa.
A dire yake, ayi a dire yake. Babu wani ɗa a jihar Kano ko a Najeriya da ya isa ma ya haɗa ido da Kwankwaso a kan ya ci zarafinsa ko ya cutar da shi. Allah ya bashi wannan kwarjini, Allah ya bashi wannan siga ta duk mutumin da yake tare da Kwankwaso yana tsoronsa, yana sharkarsa, kuma yana son sa, kuma leader ne.
Wasu na ganin cewa ai dan yana gaba da shi a shekaru da kuma gaba da shi a ayyuka zai iya dan waya ce zai mari ƙani ba wani abu ba ne ba.
A ai wannan ba haka ba ne. Ai Kwankwaso shine gaba da shi, tunda yayi gwamna kafin yayi gwamna, kuma ya zauna a ƙasansa. Ganduje duk abin da ake yi a ƙasan wanda yake gaba da shi yayi wa Kwankwaso. Amma abin mamaki, duk mutumin da yake tare da Kwankwaso ya ji wannan kalma da Ganduje ya ce zai mari Kwankwaso. Abin da ya ba da mamaki, kaga irin wannan sai ka ga mutum duk zaman da kai da mutum sai ka ga ba za ka bashi amana ba, saboda gaba ga abin da zai maka. Ina so in tabbatar maka da cewa duk wannan abin da suke faɗa zautuwa suka yi, duk wannan abin da suka faɗa ruɗewa suka yi. Kuma kwanan mu 15 fa akan karagar mulki gaba ɗaya mun ruɗar da su. Ashe ba za su iya jurewa ba. Shekara 8 suna gasa Kwankwaso, shekara 8 suna gasa babban Alhaji Sagagi, shekara 8 suna gasa 'yan Kwankwasiya. Muka jure, muka daure, duk abin da suke yi ba mu fasa hawa mota ba, ba mu fasa sa sutura ba, ba mu fasa abubuwa ba, saboda mu mun iya neman kuɗi. Ba mu je wajen su mun ce kuma su bamu ba. Muka haƙura da wulaƙancin su da dukkan abin da suka yi mana a shekara 8. Yau ga mu mun yi kwana 15, amma sun fara gajiyawa, sun fara ƙorafi, sun fara abubuwa marasa kan gado a cikin social media da gidajen rediyo. To fara bari in gaya maka, ina so in tabbatar maka da cewa kwana 10 wani abu kenan a karagar mulki. Ina kuma mun tafi mun yi shekara ɗaya.
To ana ganin kwana 15 ɗin da kuka yi ba aiki kuke ba, kamar rusa kuke ta yi.
Aiki ba wani rusau. Maganar da muka faɗa, mu ca muka ce al'ummar jihar Kano su zaɓe mu, in sun zaɓe mu za mu rushe duk wajen da ba akan ƙa'ida yake ba. Kuma suka zaɓe mu da wannan abin muka kamfen, talakawa suka zaɓe mu a jihar Kano. Kuma wannan zaɓen da suka yi muka zo muka yi wannan rusau ɗin. Bari in gaya maka, ni babban Alhaji Sagagi, ni ma an rushe min waje.
A IBB, inda zaka tafi stadium, jikin wannan firamare ta IBB, shagona ne, ni na zuba 'yan haya. Ina so in tabbatar maka da cewa kaga wannan takaddun wajen ne, kaga wannan takardar wajen ce, siya na yi, nawa ne. Aƙalla wannan waje in ka ji abin da nake karɓa haya sai ka yi mamaki, amma an zo an rushe waje. Ina gode wa Abba Kabir Yusuf, ina yaba masa, kuma ni na ji daɗi da ya rushe. Aiki ne, kuma aiki ya zo kan babban alaji kuma ya yi daidai. Ina so in gaya maka wannan takardun ƙannena ne, su ma suna da waje a wajen. Kuma wannan kaga ita ma wannan takardar ita ma tasu ce, kuma original ce. Wannan rasitan da ake biya ne na ƙannena ne, su ma an rushe. Na gode wa Abba Kabir Yusuf, na gode wa Kwankwaso, a ci gaba da aiki. Wannan aiki suke yi, kuma wallahi ban ji komai ba, kuma wallahi raina bai ɓaci ba, saboda ni na gamsu a yi aikin da zai taimaki jihar Kano, na gamsu a yi abin da zai kawo wa jihar Kano ci gaba, saboda Abba Kabir Yusuf ya ce dan talaka yake sanya mulki a jihar Kano.
Ana rushe guraren da aka gina su ne ba bisa ƙa'ida ba, kenan kai ma hakan yana nuna cewa ka siyi gurin ne, ka mallaki gurin ne ba bisa ƙa'ida ba.
Rufata aka yi na siya, rufata suka yi wanda suka kawo min, kuma kuɗin gado ne na tattara, na noma ne, na gona, aka sayar da gonar muka tattara muka zo muka siya, ashe rufata suka yi. Shi isa na ce ni murna ne, ni na tabbatar Abba Kabir Yusuf akan daidai yake. Da haka wannan waje da ya rushe mun har da ƙannena, ni ina murna, ina farin ciki dan na san akan daidai yake. Kuma waɗanda duk suke zuwa suna surutu, majoritin su wallahi ba 'yan Kwankwasiya bane, kuma majoritin su ba wajen su bane, haya suke yi. Ina so in gaya maka a kaso 10, kaso 8 waɗanda aka rushe musu waje ba nasu bane, haya suke yi. Idan ka tafi ka tafi ka tafi ka tafi, za ka ga na jami'an gwamnatin nan ne da suka zo suka yi waɗannan abubuwa. Yanzu na zo na yi magana a nan, na ce da filin su kuwa da guraren da aka rushe da daula duk na su 'ya'yan Gandujan nan ne. Aka zo aka dinga cewa ai ina da hujja. To alhamdulillah ga Kwankwaso ya faɗa. Duk takardar da ka zo ka sai waje a jihar Kano, in ka je CSC za ganta. An siyar ba a siyar ba, na waye, sai ka ganta. Mu mun zama gwamnati, jami'an gwamnati ne, duk abin da muka nema na rekod na wani sai an bamu shi, sai mun gan shi. Kuma mun gani, mun ga abin da yake kai. Bari in gaya maka, daula da aka zo aka ce da wani kamfani aka haɗa, aka su suke aiki a wannan wajen, kamfanin naira miliyan 1 ya saka a cikin wannan waje. Ita kuma waɗanda muke zargin su wajen biliyan 10 suka sa a wannan waje. Da haka wanda kamfani ne nasu ne.
A
Malam sun yi kwaɓa a jihar Kano. Malam, gwamnatin Ganduje ba ta da talaka a jihar Kano ba. Gwamnatin Abba Kabir Yusuf ƙarƙashin jagoran mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso su ne za su yi da talaka marasa lafiya na asibiti. Kun samu gata. Na faɗa, na ƙara faɗa, idan da talaka a jihar Kano wanda gwamnatin Ganduje da ta shekara 8 ɗin nan, idan da wanda ta ɗauko ta bawa filin naira miliyan 2, ya zo zan ba shi naira 200,000 kyauta. A Kano talaka wanda yake gidan haya, wanda yake biyan kuɗin haya a shekara, aka zo a filayen nan da ake rabawa miliyan 10, miliyan 5, miliyan kaza, aka ce an ba wani talaka a jihar Kano ya mora, ya zo zan ba shi naira 200,000.
Ba ganin har auren zaurawa ta yi.
Yo ba waye auren zaura babu.
Gwamnatin da ta wuce.
Malam, isu isu suka ci karansu ba babbaka, ba su taimaki talaka a jihar Kano ba. Talaka ya sha wuya, talaka ya gurzu. Duk abin da za a yi, kai mai albashi ma in wata ya zo bai san abin da yake ɗauka ba. Yan fansho iyayenmu, iyayenmu, amma duk wata mutumin da yake ɗaukar naira 7,000 sai ya zo zai karɓi fanshinsa sai ya ga 2,000, an kwashe masa 4,000. Me za su yi da shi? Me zai da kuɗi? Da abin da Allah zai wa Ganduje a duniya ya masa, me yake nema kuma? Ya ba shi shekaru, ya ba shi ilimi, ya ba shi lafiya, ya ba shi kuɗi, ya ba shi, ya ba shi, ya ba, me kake nema? Amma kana ganin yadda talaka ya sha wahala a lokacin mulkinsa. Ku dakata ku ga yadda talaka zai ji daɗi a gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Da yadda Allah dukkan abubuwa sai sun canja. A duba fitilun titi yanzu, ka shigo Kano da daddare yadda ka san Saudiya, ko ina muna bata wuta. Kwana muke a titi, kwana nake a titi.
Muna ba wa jihar Kano wuta, mun ce gidan ruwa. Gwamna ya ba da umarni lalle gidan ruwa su ba da ruwa yadda ka san za ka sha ruwa suwan haka in Allah da za ka dinga ganin ruwa a famfan gidanka da yardar Ubangiji da asibitocin jihar Kano. Alkawarin da muka yi wa mutanen jihar Kano da yardar Ubangiji sai mun cika. Har abada jam'iyyar APC a jihar Kano babu ita, babu labarinta, ta tafi har abada. Sun ci abin da suka ci, su tafi can kuma su saurari bincike da yardar Ubangiji.